Bismillahir Rahmanir Rahim. Abdallah kashi na 24. Da shike daɗin shi ya tafi wani seminar a China, shi ya ba shi daman ɗaukar mota ba tare da bodyguard sun bi bayan shi ba. Ya nufi gidan su Jidda yana ba da daɗewa ba suka nufi asibitin direct fannin masu haukan suka nufa, inda Momi da Jidda suka shiga cikin ɗakin, shi kuma Abdallah ya tsaya a falo yana ƙarewa asibitin kallo. Muryar Jidda ya ji tana cewa, "Yaya Abdallah, ga can umman namu, ka shigo ka duba ta." Shiga ya yi cikin ɗakin da take cikin asibitin masu kuɗi, da shige cikin asibitin masu kuɗi ne. Ita kaɗai ne a ɗakin tana zaune a kan gado, sai kiran Alhaji take yi da kuma sunan Abdallah. Jin Jidda ta ambaci Abdallah ne ya sa matar ta ce, "Abdallah ne ya dawo shi da Alhaji?" A cikin hauka take tambayar Momi. Kuwa sai kuka take yi domin ita kullum ta zo ganin ‘yar uwarta a cikin wannan halin sai ta zubar da hawaye. Abdallah ɗagowan da zai yi don ya duba wace ce wannan addar Momin, kawai sai suka haɗa ido da matar. Muryar Abdallah na rawa ya ce, "Ammi," yana nuna wa da hannu. Ita ma matar sunan Abdallah ta ambata kawai ta zube a ƙasa sumammiya. Daidai lokacin doctor ya shigo cikin ɗakin da wasu nurse guda biyu. Da sauri Abdallah ya ɗauko ta ya saka ta akan gadon. Momi da Jidda sun yi mugun rikicewa ganin yadda ta zube a ƙasa. Dokton ya umarci nurse ɗin nan da su ɗauke ta su kai ta wani ɗaki. Nan kuwa suka aiwatar da hakan. Abin da doctor ya sanar da su a lokacin doktoci suka shigo aiwatar da aikinsu, inda aka hana kowa shiga ɗakin. Awansu 2 a cikin ɗakin sannan babban dokton ya fito da murmushi a kan fuskar shi ya kalli Momi wanda jiri yake ƙoƙarin ya ce, "Albishirinku." Da sauri murya na rawa Momi ta ce, "Goro." Ya ce, "Yau kam addarki ta dawo hankalinta domin ta warware daga ciwon da yake damunta shekara 20, yau gashi kamar mafarki." Abun ya zo wa Momi ta ce, "Doctor, da gaske kake yi? Sister ta samu lafiya?" Ɗago kan shi yayi ya ce, "Za ku iya shiga ku duba ta, amma kar ku yi hayaniya domin an mata alluran barci don ƙwaƙwalwarta ta samu hutu." Doctor ya kalli Abdallah ya ce, "Kai ne ɗanta Abdallah?" Abdallah ya ɗago kansa alaman eh, ya ce, "Amma doctor, ina ba wani matsalar?" "Eh, babu wani matsala domin hasali ma akan rashinka ne ya jawo mata ciwon." Sai a lokacin Hajiya Hafsa ta dawo hayyacinta ta ce, "Abdallah, dama kai ne ɗan namu? Ya aka yi ban kawo haka a tunanina ba? Duk da yanda nake jinka a jikina kamar akwai ɗan dangantaka a tsakaninmu, amma ban taɓa tunani kai ne ɗanmu ba, ɗan sista na ba Maryam." Abdallah shigewa ɗakin ya yi inda su Momi suka bi shi a baya. Samunta suka yi tana bacci. Abdallah zama ya yi a gefen gadon yana ƙwalla na farin ciki. Haka Momi da Jidda suka kai ƙarfe 2. Abdallah ya dawo daga sallah ya nufi gadon ya zauna, hannunta ya kama. Daidai lokacin ta buɗe idanunta ta sauke a kan Abdallah. Zumbur ta miƙe ta kalli Abdallah ta ce, "Ashe zan ƙara ganinka a duniya Abdallah? Ashe baka mutu ba ɗana?" Kuka ta saka na farin ciki. Abdallah ma kuka yake yi. Rungume shi ta yi sannan ta ci gaba da kuka. Uwa kenan mai iya gane ɗanta ko shekara nawa suka yi ba sa tare. Allah ka ba mu ikon yi wa iyayenmu biyayya. Abdallah abinci ya ebo mata sannan ya fara bata a baki.
Kamar yadda take bashi a baki, don yanzu yana tuno komai na yarantar shi. Har falonsu ya tuno, ita kuwa farin ciki ya maimaye ta, yau ita ce take tare da ɗanta Abdallah, shi ne ya zamo saurayi haka. Tsabaragen farin ciki sai da ta yi wa Allah sujjada. Yana cikin bata abinci ne wayar shi ta yi ƙara, namban abban shi ya gani. Ɗagawa ya yi tare da yin sallama. Abba ya ce, "Abdallah, ina kake? Na dawo ban same ka ba, kuma baka tafi da masu tsaronka ba. Ko ina kake? Ka yi saurin dawowa yanzu yanzu." Abdallah ya ce, "Abba, ina asibiti ne, kuma idan baka da aiki zan so ka zo kai ma ka ga wani surprise." A ruɗe Abba ya ce, "Me ya same ka? Son, baka da lafiya ne?" Kan Abdallah ya ba shi amsa har ya kashe wayar ya fito waje. Daidai lokacin Al'amin ya shigo gidan. Alhaji Aliyu ya ce, "Kai ni gurin Abdallah a asibiti." Ɗaukan shi ya yi suka nufi asibitin. Da shige Al'amin ya san da tafiyansu Abdallah. Suna isa suka nufi ɗakin da su Abdallah suke ciki. Alhaji Aliyu shi ya buɗe ƙofan, da sauri ya shiga domin a ruɗe yake. Ya mayar Abdallan ne ba shi da lafiya ne. Yana shiga cikin ɗakin ya yi ido huɗu da Hajiya Maryam. Abba ya ce, "Wa zan gani?" Kamar fatalwar Maryam. Da sauri ya isa bakin gadon ya ce, "Maryam." Ita ma miƙewa ta yi ta ce, "Alhaji, dama kana raye?" Ya ce, "Ba an ce mini kin rasu ba? Gawarki ma ta ƙone." Alhaji Aliyu gani yake yi tamkar mafarki yake yi yau da ya kasa mantawa da rasuwarta. A ƙarfe 6 na yamma asibiti ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Labarin gane uwar gida shugaban ƙasa ya cika Najeriya duka, ba inda labarin bai je ba a ranar. Aka sallame su inda Abba ya sake wa doktan kuɗi har ta naira 200,000 da kuma bawa nurse ɗin wurare kuɗaɗe naira dubu ɗari ɗari. Gidan Alhaji Aliyu suka nufa, Rumaisa suka tarar ta kammala musu dinner domin Rumaisa tun lokacin da labari ya ishe su ta yiwo Abuja. Asibiti suka nufo ita da dadinta da kuma mominta. Suna isa suka samu asibitin a cike. Shigewa suka yi har cikin ɗakin inda suka tarar da su a cikin farin ciki. Ganin da Rumaisa ta yi wa Hajiya Maryam ya ba ta mamaki wanda har ya sa ta tsaya. Kamanninta da Abdallah ne ya tsorata ta tare da ba ta mamaki, ga kuma Hajiya wanda za ka iya cewa Husainanta ne tsabaragen kamanni. Alhaji Aliyu ne ya kalli Rumaisa ya ce, "Mamana, ki ƙaraso mana ki ga momin nakin ta dawo daga duniyar tunani da ta shiga." Gaishe da kowa ta yi waɗanda suke gurin, sannan ta je ta zauna gurin Hajiya Maryam tana murmushi ta ce, "Momi ta tafi, momi ta dawo." Alhaji Aliyu ya ce, "Mominki ta gaskiya ta dawo." Farin ciki sosai Rumaisa ta yi, inda Hajiya Maryam ɗin ma ta yi farin ciki da ganin Rumaisa. Ƙarfe 4 Rumaisa ta nufi gida ta bar su a asibitin. Abinci ta dafa musu kala-kala domin a yanzu Rumaisa ba irin girkin da bata iya ba. Su Alhaji Aliyu suna dawowa daga asibiti Rumaisa ta jibge musu abinci a kan dining tana cewa, "Abba, yau Abba za ka ci abincin da na dafa da hannuna." Zama suka yi suka ci abinci inda Abba har da santi ya manta hular shi ya yi a kan dining. Dariya Rumaisa ta hau masa. Suna gama cin abincin Alhaji Aliyu ya ce wa Hajiya Maryam su zo su kewaya cikin gida don ta ɗan zagaya ko'ina. Miƙewa ta yi ta bi shi inda take mamakin yadda Alhaji ya yi kuɗi.
Lokaci ɗaya, don ita tun shigowarta take mamakin gidan da kuma yawan motocin da suka kawo su gidan. Rumaisa da Abdallah da kuma Jidda suka bari a kan dining ɗin, inda Abdallah yake ta hiran shi da Jidda har da shewa, ita kuwa Rumaisa a To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sabbi-sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun.